Masu kallon mu, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. A wannan bidiyon za mu muku bayani game da yadda ake gane fake alert, wato alert ɗin ƙarya. A yanzu kuɗi ya daina yawo a hannun mutane, komai an koma yin transfer, har mai mashin, har mai komai da komai an koma yin transfer. Masu damfara suna amfani da wannan hanyar domin cutar mutane, su tura musu alert ɗin da ba na gaskiya ba, wato abin da ake kira a turanci da fake alert. Kafin mu shiga cikin bayanin mu kai tsaye, idan kai sabo ne a wannan shafi namu, ka danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ka dinga samun bayananmu da sababbin bidiyoyin mu in mun ɗora su. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu. Idan mutum ya zo zai maka transfer kuma kasance ɗan damfara ne, akwai hanyoyi, akwai abubuwan da yake tambaya. Na farko, zai tambaye ka account number ɗinka. Wannan sanannen abu ne, ko mutum ɗan damfara ne ko ba shi bane ba, zai tambaye ka account number domin ta hanyar ne zai maka transfer. Zai tambaye ka, wani zai iya tambaye ka sunan bankin ka. Shi ma wannan abu ne normal, ba matsala ba ce ba. Amma da zarar ka ji mutum ya tambaye ka lambar wayarka, to tabbas ɗan damfara ne, kuma zai amfani da lambar taka ne domin ya tura maka saƙo na fake alert ta hanyar layi. Yanzu kuma sai bayani akan hanyoyin da ake gane shi wannan fake alert idan an yi shi. Abu na farko da ake ganewa shine misspelling, wato kuskure gurin rubuta alert ɗin daidai wa daida. Alert ya ƙunshi abubuwa da dama: sunan banki, batun debit ne ko credit ne, amount, balance, da kwanan wata, da mintuna da sakanni da abubuwa da dama, wani ma har reference number. Da wuya a ce mutum ya rubuta fake alert ba tare da ya kuskure a ɗaya daga cikin ɓangarorin da alert ya ƙunsa ba. So in ka sami kuskure ko typing error a cikin alert ɗin da aka tura maka, ka tabbata wani alert ne ba na gaskiya ba, alert ne na 'yan damfara. Sai abu na biyu, wato reply. In saƙo daga banki yake, ba a samun damar yin reply a cikin ƙasan saƙon. Amma in dai ka ga an turo ma saƙo a matsayin alert kuma ga ƙasan saƙon akwai damar yin reply, ka tabbata wannan saƙon daga 'yan damfara yake, ba saƙo ne daga banki ba. Saƙo daga banki ko daga kamfaninnukan layukanmu babu damar yin reply a gurin, babu ma inda zaka shiga ka rubuta reply ɗin. Sai abu na uku, shi kuma wannan yana amfani ne ga waɗanda suke barin alert ɗinsu ba sa gogewa. In dai ka san baka goge alert a wayarka in an turo maka, sai kaga an turo maka saƙo kuma ya zo shi kaɗai, ka duba samansa ba ka ga ragowar saƙonni na baya ba, to wannan saƙon shi ma na 'yan damfara ne. Amma wannan hanyar, in mutum ya kasance mai goge alert ne, akwai wanda da ya ga alert ya gama dubawa shi kenan zai goge, so wannan ba zai iya gane fake alert ta wannan hanya. Sai kuma hanya ta huɗu, kuma mafi shahara gurin gane fake alert, shine rashin ganin account balance. In dai saƙo daga banki yake, to zai ƙunshi kuɗin da aka turo maka, zai kuma ƙunshi balance ɗinka, wato abin da ya ƙaru akan account ɗin naka da kuma abin da yake ciki, sai a haɗa shi gaba ɗaya a lissafa maka abin da ke cikin account ɗinka. Wanda zai turo maka fake alert bai san nawa ne kake da shi a cikin account ɗinka ba. Saboda haka in ya tashi turo maka, bai isa ya yi harsashen abin da kake da shi ya lissafa ya turo maka tare da balance ba. So in dai fake alert ne, zaka ga ya zo maka babu account balance, babu balance ɗin account ɗinka. To wannan shi ma babbar hanya ce da ake gane fake alert. Wani sa'in za a maka alert amma kuma ka kasa gane na gaske ne ko na ƙarya ne. To akwai hanyoyi da za mu faɗa maka guda uku wanda za ka zurfafa bincike cikin sauƙi ka gane alert ɗin na gaske ne ko na ƙarya ne. Abu na farko, idan ka yi linking ɗin account ɗinka na banki da email ɗinka, to kai tsaye ka je ka duba email ɗinka. In har da gaske an tura maka kuɗi, za ka ga alert a cikin email ɗin naka. Amma wannan yana da alaƙa ne da wanda suke da email akan account ɗinsu. In baka da email akan account ɗinka, to muna baka shawara ka je ka sa email akan account ɗinka domin ƙarin samun tsaro. Abu na biyu, ka dai ka yi amfani da mobile app. Mobile app, alert ɗin ƙarya bai fiye hawa kansa ba. So in dai an tura ma kuɗi, ko da ba ga alert ba ma, in ka hau ta kan mobile app za ka iya ganin abin da aka tura maka ko kuma abin da ka fitar. Wannan shine bayani taƙaitacce akan yadda ake gane fake alert domin al'umma su gani kuma su kuɓuta. Mun gode, sai kun same mu a bidiyo na gaba.